Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a takaitattun labaran na ZTV tare da ni Jamila Musa Kanoma. Gwamna Dauda Lawal ya bayar da tallafin karatu ga ɗalibai 30 masu hazaƙa a jihar ta Zamfara a makarantar gwamnatin tarayya da ke Suleja. Gwamnan ya yi wannan alkawari ne a ranar Larabar da ta gabata yayin da ya karɓi baƙuncin haziƙan ɗalibai a jihar Zamfara da kuma jagorancin cibiyar cigaban mata da matasa ta Muhammad Kabir Ɗanbaba a gidan gwamnatin da ke nan Gusau. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce cibiyar Muhammad Kabir Ɗanbaba ta taka rawar gani wajen ganin jihar Zamfara ta zama jihar da ta fi kowace jiha arewacin ƙasar nan a jarabawar share fage da hukumar jarabawa ta ƙasa wato NECO ke shiryawa ga ɗalibai masu hazaƙa. Sanarwar ta ƙara da cewa da yawa daga cikin ɗalibai da suka fi samun babban sakamako a jarabawar sun fito ne daga makarantun gwamnati. A nasa jawabi, Gwamna Lawal ya taya ɗalibai da iyayensu murnar kawo abin alfahari a jihar ta Zamfara. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da shirin raba tallafin gyara ƙanana da matsakaitan makarantu a ƙarƙashin shirin Agile a jihar Zamfara. A ranar Larabar da ta gabata ne gwamnan ya raba wa 'yan kwangila da aka zaɓa takardun kwangila domin ayyukan gyara makarantu a jihar nan. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce aikin na da nufin inganta hanyoyin shiga da kuma kammala makarantu a faɗin jihar nan. Ya ƙara da cewa rabon aikin kwangilar shine kashi na farko na tallafin inganta ƙananan makarantu a ƙarƙashin shirin na Agile. Da yake gabatar da nasa jawabin, Gwamna Lawal ya bayyana cewa an zaɓo makarantu 222 domin gudanar da aikin, wanda kuɗinsu ya kai sama da naira biliyan 11. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rarraba magungunan kayan kariya da kayan agajin gaggawa ga asibitoci a faɗin jihar nan. An gudanar da taron rabon kayayyakin ne a ranar Alhamis a asibitin masu fama da cutuka wato IDH da ke Damba. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa rabon kayayyakin na daga cikin ayyukan da gwamnatin jihar ta ɓullo da shi na inganta rayuwar al'umma. Sanarwar ta ƙara da cewa an raba magunguna da kayan aiki sama da naira biliyan 1 domin cike giɓin da ake samu a fannin kiwon lafiya a jihar nan. A yayin da yake gabatar da jawabinsa a taron ƙaddamar da rabon, Gwamna Lawal ya bayyana cewa shawarar samar da magungunan da kayayyakin agajin gaggawa wani mataki ne na inganta sha'anin kiwon lafiya ta hanyar tabbatar da cewa cibiyoyin kiwon lafiya sun wadata. A ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ta Zamfara, hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar ta shirya taron bita na kwana 4 ga ɗaukacin jami'an hukumar. Bayan kammala muƙalarsa, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Katsina, Honorable Lawal Faskari, ya yi mana ƙarin bayani kan abun da ya koyawa mahalarta taron.
Nan ne bisa gayyatar hukumar zaɓe ta jihar Zamfara kan alaƙoƙin da muke da su, mu zo mu taimaki juna kan ƙara wayar da kai ya mu ya ma'aikatanmu. Alhamdulillahi, ni an gayyato ni daga Katsina, na zo na yi magana ne kan logistics, tsare-tsare, tanade-tanade na zaɓe. Alhamdulillahi, magana da na yi na ba da ita don ta amfani Su hukumar zaɓen na yadda za ta tsare-tsaren shirya zaɓen ƙaramar hukuma. Shi wannan tsare-tsaren shi ne babban ma'auni a cikin tafiyar zaɓe, ko da na jiha ko da na national ne ko local government. Wannan shi ne na a mallaki kayan zaɓe da malaman zaɓe da tafiyar da su daga wurin hukumar zaɓe zuwa wurin da ya kamata a yi zaɓe.
Haka ma tsohon shugaban hukumar zaɓe ta jihar Zamfara, Honorable Garba Muhammad Gusau, ya gabatar da muƙala da kuma koyar da aikin zaɓen.
Tafi gare mu da ya kuma da fatan Allah shi ba shi sa'a da nasara. Da Allah, duk abin da ka gani, kada ka ɗauki note ɗin don ka ga cewa da ka gama bari ka tafi aje shi ga durowa ɗinka. A'a, da ya ka diba sabili da wanga yana da muhimmanci ƙwarai gaske. Sai a kula da shi.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar Lahadi 15 ga watan Satumba shekara ta 2024 a matsayin sabon ranar da za a koma makarantun kwana na firamare da na sakandare na gwamnati da kuma masu zaman kansu na zangon farko na shekarar 2024 da 2025. Haka zalika, ɗalibai a makarantun jeka-ka-dawo a faɗin jihar za su koma ranar Litinin 16 ga watan Satumba shekara ta 2024. Idan dai ba a manta ba, kwamishinan ilimi na jihar Alhaji Umar Haruna Doguwa ne ya sanar da ranar Asabar 7 ga watan Satumba ɗage ranar komawa makarantun. A wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Balarabe Abdullahi Kiru ya fitar, gwamnatin jihar ta buƙaci iyaye da su yi la'akari da sabon ranar da za a koma makarantun domin tabbatar da cikakken bin doka da kuma oda. Sanarwar ta kuma shawarci ɗaliban da su guji shiga da abubuwan da ba a yarda da su ba a makarantunsu da kuma ya saɓa wa doka, kamar irin su wuƙaƙe, reza, kuma su tabbatar da bin doka da kuma oda. Wasu gwamnonin jihohin ƙasar nan sun ziyarci birnin Maiduguri domin jajantawa gwamnatin da al'ummar jihar bisa ibtila'in ambaliya da ya auku wa birnin. Gwamnonin da suka ziyarci Maidugurin sun haɗa da na Legas, Babajide Sanwo-Olu, da na Ondo, Lucky Aiyedatiwa, da na Adamawa, Umar Fintiri, da kuma na Kwara, Abdulrahman Abdulrazak. Gwamnan Legas, wanda ya bayyana ambaliyar a matsayin mummuna, ya ce gwamnonin sun jajantawa iyalan mutanen da lamarin ya shafa, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Dillalan man fetur sun yi ƙorafi kan rage farashin man dizal da matatar Dangote ta yi zuwa ₦900 kan kowace lita. A ƙorafin da dillalan suka aike wa shugaban ƙasa Bola Tinubu, sun ce rage farashin da matatar Dangote ta yi yana zama wata babbar illa ga kasuwancinsu. Mataimakin shugaban kamfanin Dangote, Devakumar Edwin, ne ya bayyana hakan a wata tattaunawar kai tsaye da Twitter Space Nairametrics ta shirya. Edwin ya bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da matatar Dangote ke fuskanta da kuma tasirinta ga wadatar man fetur da farashin man a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, matatar man da ke yankin Free Zone A, unguwar Lekki da ke Legas, da ƙyar take iya sayar da tankokin man dizal 29 a kowace rana saboda ƙarancin dillalai masu saye a nan cikin gida. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya yi watsi da sukar da Cristiano Ronaldo ya yi na baya-bayan nan, kuma ya ce hayaniyar da ake yi kan kulob ɗin bai dame shi ba. A wata hira da ya yi da tsohon abokin wasansa na United, Rio Ferdinand, Ronaldo ya ce Ten Hag ya yi kuskuren cewa ƙungiyar na da sauran aiki a gabanta kafin ta iya lashe gasar Premier League a karon farko tun shekara ta 2013. Haka ma Ronaldo ya ci gaba da cewa shi ma yana tunanin tsohuwar ƙungiyar tasa ba za ta iya lashe gasar ba, yana jin a matsayinsa na mai horaswa, Ten Hag bai kamata ya yi irin wannan furuci ba. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na ZTV. Sai dai a madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Jamila Musa Kanuma nake cewa wassalamu.